إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 4 ga watan Jumada Ula, shekara ta 1444, wanda ta yi daidai da 28 ga watan 11 shekara ta 2022. Ci gaba da karatun cikin wannan littafi na Al-Mulakhasul Fiqhi na Al-Allama Fadilatu Shaykh Salih Al-Fawzan hafizahullah, wanda wannan shine darasinmu na 63, kuma muna nan a cikin kitabus sala. Mun karkare ko kuma da ce mun kawo ƙarshen babun fi salatin tarawih wa ahkamiha, babun da ke mana magana akan sallar tarawih da hukunce-hukuncenta, wanda kusan mun kai ƙarshen babun sai ɗan wato matashiya da malam ya ɗanyi a ƙasa. Malam yake cewa wato fa babu a'immatul masajid yasra'u ko sashin limaman masallatayya yasra'u fil qira'a, za ka same su suna ko kuma ka samu yana wato sauri wajen karatu, wa yuqiluha, kuma yana tsawaita karatun, min ajli an yaktuma al-Qur'an, saboda ya karanta alqur'ani gaba ɗaya ya kai katima, wato ya sauke alqur'ani. Shi yasa yake sauri, zai tsawaita karatun amma karatu da sauri. Kuma duk wannan saurin ba dan wani abu ne saboda yana ƙoƙarin ya ga ya sauke alqur'ani mai girma. To malam yake cewa wannan saurin da ya sauke fi awwalil ashril awakhir, a goman farko, sai ka samu kila goman farko na Ramadan ya yi karatu mai tsayi amma ba da sauri, saboda a goman farko yana son ko ana ba maza ba mata sai ya sauke a goman farko. Aw wasatiha, ko kuma a tsakiyar Ramadan kila an sauke a na farko, ko kuma yana gaggawa ba mamaki yana son tsakanin wannan goma farko da na ƙarshe zuwa na tsakiya ya ga ya sauke a lokacin. Fa'ida khatamahu, idan ya sauke shi alƙur'ani a goma farko ko a goma ta biyu zuwa kwana na 20 kenan ko 19, to taraka masjidi aw masjidahu, sai ya bar wannan masallacin nasa. Yana sauri ya kammala ya sauke alƙur'ani ne dan ya bar masallacin da yake limanci. Kuma wasafara lil Umar, sai balaguro ya yi tafiya zuwa ga ƙasa mai tsarki domin yin umara. Mun gane ko? Wa khalafa makanahu Man qad la yasluhu lil imama, sai ya bar bayansa ya shugabantar da wani, wato sa makwafinsa wanda zai masa riƙon ƙwarya ko zai zamanto wakilinsa, na'ibinsa, ya bar shi kuma ya zaɓa mutumin da bai dace da limancin wajen ba, wato ba zai iya yin limancin ba, ya musu, wato ya dogana musu wani. Mun gane ko? Wanda bai dace ba zai iya riƙe abin da yake riƙe ba nan ba. Shi ne ya bar su da shi ya tafi umara su ƙarata. Mun gane? Ya ce akwai wasu daga cikin limamai da suke irin wannan aiki. To, wannan aiki da suke yi, sai malam ya ce wa hada qad'un azim, wannan kuskure ne mai girman gaske. Mutum ya gaggawa ya sauke saboda ya je ya aikin umara ya bar mutanen masallaci da wanda bai dace ya yi limancin ba, wanda bai iya ba. Mun gane ko? Wa naqsun kabir, kuma wannan na ƙasa ne mai girma. Wa tadyi'un lima wukila ilayhi min al-qiyami bi imamati musallina ila akhir shahr, kuma wannan tozartarwa ne daga abin da aka wakilta masa, nauyin da aka ɗaura masa a kansa na tsayuwa da limancin wanda suke sallah har zuwa ƙarshen Ramadan, domin an wakilta shi ne sallace su har zuwa ƙarshen Ramadan. To shi kuma yanzu gashi ya yi gaggawa domin ya yi sauke ya bar su ya tafi umara, ya bar su su ci gaba da harkokinsu. Mun gane? To don haka wannan ba daidai ba ne. Ya ce, faƙiyamuhu bidhalika wajibun alayhi, tsayuwansa akan ya limance su wannan wajibi ne akan shi, domin an ɗaura masa nauyin kuma ya karɓa, shi ne liman, ya karɓa wannan nauyin. To tunda har ya karɓa wannan nauyin, yanzu wajibi ne a kansa ya musu sallah, tunda har ya karɓa, musamman kila akwai gwamnati ta ɗauke shi ne, ko kuma a'a su mutanen masallacin haka ne suka yi ƙa'ida, domin inda bai karɓa ba za su samu wani wanda zai tsaya musu tsakanin da Allah. To shi ɗin nan ya karɓa zai musu tsakanin da Allah, sai ya ƙare kuma ga sai ya ɗora musu wani ya musu dokane ya tafi. Shi da ya bar su kuma yaya za su kare shi ba ruwan shi. To wannan tsayuwar ya sallace su har zuwa ƙarshen Ramadan, ai wannan wajibi ne a kansa. Sa'annan wal umara mustahabba, ita kuma yin umara ai mustahabbi. Shi tsayuwan shi sallar da kanshi wannan wajibi ne a kanshi, ita kuma zuwa umara mustahabbi ne a kansa. Fa kaifa taraka wajiban alayhi li birrin mustahab? To ta yaya zai bar aikin wajibi ya koma aikin mustahabi? Ga wajibi bai sauke ba, ya je yana mustahabi. Mun gane fikin malam a nan? Nauyin da mutane suka ɗaura mai na shugabancin ya sallaci mutane har zuwa ƙarshen Ramadan wajibi ne. To shi kuma zuwa umarin shi mustahabi ne. Domin ta yaya zai iya bar wato abin da yake wajibi a kansa akan abin da yake mustahabi? Kaga wannan bai nuna wato fikihu a aikinsa ba shi limamin. Wa inna baqa'ahu fi masjidihi, domin lallai wanzuwansa a cikin masallacinsa, wa ikmalihi li amalihi, domin ya tsayu ya kammala aikin da aka daura masa, afdalu, shi ya falala lahu gare shi min al-umara, akan wannan umaran da zai yi. Kuma wannan kar mu manta malam yadda ya daura ya ce in ya tafi zai bar baya da kura, amma in ya san kila misali da zai tafi ya kawo wanda zai ci gaba da musalla lafiya lafiya mai kyau, to Kaga bai haƙince su ba. To amma ya tafi ya bar musu joni joga a zo ya musu wato tsumbure, kaman ya musu rufa rufa ne, ko kuma mu ce ya cutar da su, domin ai ba haka ba. Amma in ya samu wani wanda zai iya aikin da yake, to shi ke kaga wannan da sauƙi, lafiya lafiya. Amma ya tafi ya bar baya da kura, shi dai ba ruwan shi, ya tsallake ya tafi, to wannan shi ake magana bai dace ba, domin ya bar aikin wajibi a kansa ya koma aikin mustahabi. Mun gane ko? Kuma kar mu manta, musamman shi maganar da yake yana ƙasar Saudiya ne ko su yadda kusan limamai da sauran harkokin addini yake a can, kaga da bambanci a nan ko su can yawanci ana ɗaukar ɗawainiyarsu da sauran abubuwa nasu a gwamnatance ko kuma a addinance. Kila mutanen anguwa za su kula da liman lafiya lafiya, komai nashi da sauransu. To kaga duk sun mai wannan, kuma ya tsallake sun, saboda ai ya tsayi sun ɗauke mai abubuwa saboda ya tsaya ne kula musu da wannan, ya tare musu wannan fagen. In ma ba gwamnati ta ɗauke shi ba, mutanen anguwa ne. To kaga ya tsallake ya tafi, sai bar musu abin da ba daidai ba, kaga ya haƙince su kenan. Shine maganar malam. To wannan ba daidai ba. To amma ko ba a nan ƙasar, in ka je sauran ƙabilu wanda yake ba musamman ba arewacin Najeriya ba, ko a arewacin Najeriya in ka samu ƙabilun da yake ba Hausa Fulani ba, musamman irin da sauransu, za ka ga suna da wannan ƙoƙarin, za su kula da duk masu ma masallaci hidima sosai, za su ɗauke ɗawainiyarsu da neman ƙilan gidan shi da menene da menene da sauransu. To kaga ya gama wannan sai ya tafi ya bar musu baya da kura, to kaga ba daidai ba ko? Eh, sabanin kaga mu na nan yawanci wayansu za ka ga ko su ne biyar ba a bashi ba, amma sun ya ci ko bai ya ci a gidan shi bai ci ba, ko su ne biyar sai dai ma kila a taɓa shi tuhume tuhume da sauransu. To kaga shi wannan kaga da ɗan sauƙi, sai dai kawai duk da haka misali a ce eh saboda ya ɗauki ɗawainiyar yin kuma ya yi zai yi don Allah, to kare musu haƙinci duk da haka, mun gane. Amma dai kaga ya fi ƙarfi akan waɗancan da ake ɗaukar ɗawainiyar su ko saboda su toshe wannan fage. To Allah ka sa mu dace, Allah ka shirya mu. Yace wa ba'duhum, sashen wasu limaman kuma, idan aka tama alquran, idan sun wato sauke alqur'ani, kafafa sala, sai su sauƙaƙa sallah. Da ana dogon karatu lafiya lafiya nan a sauke, to daga lokacin da aka iya kammalawa aka sauke alqur'ani, sai a sauka sauka da karatu, sai a dawo ana shafshafa. Mun gane? Eh, wa qallal qira'a, wa qallal qira'a, sai su karanta karatu fi baqiyati layali shahr, a sauran darerakin wannan wata na Ramadan. Mun gane ko? Allati hiya layalin itiqat ko kuma ita, allati hiya layalin itiqat, wato waɗannan ragowar kwanakin in an sauke ɗin wanda suka rabu, za ka samu yawanci ya faɗo kusan kwanakin ma da ake yin bayi kenan. Allah yake yin bayansa lokacin da ya kamata a ƙara zage dantse. Mun gane ko? Minan nan ake yanta su daga wuta zuwa aljanna. To kuma a lokacin sai mutum a ƙara sako sako, maimakon lokacin za a ƙara azama. To amma tun da an sauke alƙur'ani sai a yi sulu, ba ta fara sanyi. Mun gane ko? Wa ka anna haula'i yarawna anna al-maqsuda min at-tarawih wa tahajjud huwa khatm al-Qur'an. Kai ka ce waɗannan waɗanda suke irin wannan aiki a nasu ganin da fahimta shine makasudin yin sallar tarawihi ko tahajjudi shine a sauke alƙur'ani, shine manufan a nasu tunanin da fahimtar. La ihya'u hadhihi al-layali mubaraka bil qiyam iqtida'an bin nabi sallallahu alaihi wasallam wa talaban li fada'ilha. Yace wato Suna su iya fahimtar kamar a sauke Alƙur'ani ne kawai, ba raya waɗannan darare waɗanda suke masu cike da albarka ba, kuma wato da koyi, mun gane ko, da tsayuwa sosai, tsayuwa na zage damtse domin koyi da manzon Allah. Domin in ka duba asali makasudin su ne waɗannan raya waɗannan darare masu albarka da ibada, kuma koyi ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana raya waɗannan darare da tsayuwa sosai wajen ibada, yana zage damtse, domin suka ce yana ƙara zage damtsansa, yana ƙara ɗaura wato ɗamara in wannan goma ƙarshen taro. To kai kuma a lokacin sai kake ba ta ɗinka ya sanyi, lokacin kuke yin ƙasa ƙasa wai saboda ku sauke. To kaga ya zama to fahimtar ku ya sha bamban da fahimtar abin da ya kamata makasudin yin kiyamun laili. Kuna ku fahimtar ya yi saɓani ga asalin makasudin da yasa ake kiyamun laili ko tarawih. Da haka kuma da neman albarkoki da suke cikin waɗannan darare, abubuwan nan su ne ake nema kai koyi da manzon Allah, domin haka manzon Allah yake, ga kuma raya wannan darare da ibada, ga kuma neman falalan da ke cikin waɗannan darare. To amma in ka koma kwata-kwata kai burin ku kawai an sauke Alƙur'ani shikenan, ai alhamdulillah, to kaga ya sha bamban da asalin waɗannan makasudi. Malam ya ce kuma wannan yana kasancewa ha wa hada jahlun minhum, wannan wata wato jahilci ne da rashin fahimta daga gare su. Lallai inda sun sani da ba su yi haka ba. Da haka malam nan yana ganin akwai ƙarancin fahimta abin da ya sa sai haka. Wata larabin bil ibada, kuma wannan yana daga cikin abin da za a iya kirayensa wasa da ibada, domin mutum ya kauce ma makasudin da yasa ake ibada, sai ya koma nashi fahimtar wajen ibadan daban. Malam ya ce wa narjullaha an yaruddahu ila sawab, muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya dawo da su akan daidai, akan hanya madaidaiciya ta daidai. Allah ka shirya da mu baki ɗaya. To matashin da malam ya ƙara sababin da shi kenan. Nan da ya kaga yawanci wannan magana da ake yi da malamai da sauran ɗaliban ilimi, duka waɗannan nasiha biyu ya shafi malamai ne da ɗaliban ilimi da suke jagorantar wato sallolin tarawih da tahajjudi, cewa na farko dai mutum kar a ce garin gyaran gira a rasa ido ko farilla ko da yaushe ana gabatar da ita akan abin da yake nafila, abin da yake wajibi ana gabatar da shi akan abin da yake mustahabi. Dan haka nasiha na biyu, kar a yi sauri domin kawai a sauke Alƙur'ani shi kenan kuma sai a koma ana karanto da shaf shaf, ai mun riga mun sauke Alƙur'ani a Ramadan shi kenan. A makasudin shi ne raya dararen da ibada, kuma musamman an fi so ma dararen da suke na ƙarshen su aka fi so a raya da ibada fiye da na farkon. Duk da dukan suna da muhimmanci, amma manzon Allah ya fi zagi sai a goman ƙarshe. To kar kuma ya zama to a wannan ne ake sako-sako. Mun gane ko? Sai ma ya ce babu fi sunanin rawatib, ko kuma fi sunanin ratiba, babu fi sunanin ratiba, babu da zai magana akan sunnoni wanda suke na ratibi, wato wanda aka sa su na a cikin yini, wanda suke ana son kar ka misin ɗin su in san samu. Ma'al fara'id, tare da farillai, ratiba ma'al fara'id, an ga su nan an ɗan su, in ka samu za ka ga su kowanne yana ta'allake da wani sallah ne na farilla, waɗanda rawatib ɗin, sunan rawatib aw ratiba ɗin. Sai ma da yake cewa i'lamu ayyuhal ikhwan anna sunan ratiba yata'akkaru fi'luha wa yukrahu tarkuha. Lallai ɗan uwa ku sani, ɗan uwa Musulunci, lallai ita wannan sunnoni na ratiba wanda suke na ratibi, to an ƙarfafa su, suna da ƙarfi sosai, suna daga cikin sunnoni na sallah wanda suke masu ƙarfi aikata su, kuma an kyamace mutum ya zama to bai yin su ko yana yi ya daina. Wa man dawama ala tarkiha, dukkan mutumin da ya dawwama wajen barinsa, shi kullum baya yi, ya zama to ɗabi'ansa ya dawwama wajen rashin yi, shi kullum baya yi, shi wai waɗannan ba shi. To malam ya ce saqatat adalatu ɗan da ba'adul a'imma, wannan bawan Allah adalcinsa tana zubewa, tana faɗi, tana saraya a gurin wasu daga cikin sashen malamai. Wasu malamai suna ganin shaidansa bai da adalci, shi yanzu ba adali ba ne, ba za a karɓi shaidansa ba, saboda baya aikata rawatib, ya riga ya bari kuma bari na dawwama, ba kila dan wani lokaci ne baya aikatawa ba, a'a, shi kwata kwata ba ruwan shi da ita. To wasu malamai suka ce ma shaidansa ba za a amsa ba. Sannan wa athima bi sababi zalik, wasu malaman suka ce ya ma yi laifi saboda haka. Da ya hujjar su suka ce li annal mudawamata ala tarkiya, domin dawwama wajen barin aikata ta tadullu ala qillati dinihi, yana nuni ne akan ƙarancin addininsa. Shi ko mutumin da ya zama to mai ƙarancin addini ya yi laifi, shi ne hujjar su. Mun gane ko? Wa adami mubalati, da kuma wato rashin damuwansa da su, ya nuna shi bai ma damu da su ba, ba komai ba ne. To da wannan, to amma ne a ce wannan magana da malam shi yasa ya ce sashin wasu malamai ko sun kai ga wannan mubalaga, nan dai a nuna maka muhimmancin ta, nan da kaga ba duka suka sallama muke ko, tunda ya ce sashin malamai, tunda ko kaga ai sunna ba a rubuta ma mutum zunubi akan cewa bai aikata sunna ba, tunda mustahabi ne. Ƙa'ida kuma mustahabi shine aikata ta kana da lada, rashin aikata ta kuma ba ka da zunubi, sai dai kawai kayan asara ka samu lada maimakon bari ko. To wannan dai wallahi ta'ala ko eh, amma dai nan wa a nuna maka yadda malamai suka ba abu muhimmanci, har wasu suka kai ga su ce mutum ma zai iya laifi ya taɓa wajen bari. Mun gane? Eh, saboda ya nuna cewa shi mai ƙarancin addini ne, bai kuma damu da ita ba. Mun gane ko? To da haka dai mu riƙa ƙoƙari, muna iya ƙoƙarin wajen aikatawa. Ko kar mu dawwama, kuma mutum a ce ba shi da adalci, kaga ba mutum ba ne. Malam ya ce wa jumlatu sunan rawatib ashru raka'ati, jumla a dunkule na waɗannan sunnoni na rawatib a dunkule gabaki ɗayansu guda 10 ne, raka'a 10 ne. Wa bayanuha kan ati kallati, ya ce wa bayanuha kattali, wato bayanin waɗannan rakoyi 10 gashi nan zuwa kamar yadda za a zayyano maka su. Raka'atani qabla al-dhuhri, na farko dai akwai raka'a guda biyu kafin ka sallaci sallan azhar. Wa inda jami'in min al-ulama, a wajen wa inda jami'in min al-ulama, a wajen wasu dandazo na jama'a daga cikin malamai, arba'u raka'atin qabla al-dhuhri, raka'a huɗu ne kafin azhar, a maimakon biyan can ko, saboda ai akwai hadisi, akwai ruwaya da ta zo cewa raka'a huɗu kafin azhar, kuma wannan shi ya fi zama in kai wancan biyun ma, amma dai kana iya yin hudun kuma ko aula ko shi ya fi ko afdal. Ya ce fa alaihi takunu jumlatu sunan rawatib 12 raka'a. Wannan a kansa ne zai kasance sunnonin rawatib ɗin nan za su tashi daga raka'a 10 zuwa raka'a 12.
Da ƙarin biyu kafin azahar ɗin sai zama to huɗu ne kafin azahar. Shi yasa za ka ga kuma da yawa dama za ka ga ma an kawo shi a 12. Mun ga duk da akwai wanda suke da fahimtar a 10 ne. To amma dai 12 tun da ruwaya ya tabbata hakan manzon Allah yana yin huɗu kafin azahar. Sannan wa raka'atani ba'da zuhri, sannan raka'a biyu bayan azahar. Kaga raka'a nawa? Raka'a shida. Wa raka'atani ba'da al-maghrib, sannan ga raka'a biyu bayan magariba in ka sallaci magariba. Mun gane ko? Sannan wa raka'atani ba'da isha, sannan da raka'a guda biyu bayan sallar isha'i. Raka'a nawa? 10 ko? Wa raka'atani qabla salati al-fajr ba'da tulu'i ash-shams, ay ba'da tulu'i al-fajr. Sannan ga raka'a guda biyu bayan me? Kafin a sallaci sallan asubahi, kuma bayan kullowar alfijir na gaskiya. Mun gane? Kafin ka sallaci magariba sallan asubahi, bayan an tabbatar wato alfijir ya ke, to wannan raka'a biyu na raka'atul fajr ɗin nan suna cikin rawatib kuma. Mun gane? Kaga nawa kenan? 12 sun ko? Yawwa. Sai malam ya ce wa dalilu ala hadhihi rawatib, dalili akan waɗannan sunnoni na rawatib bi hadha tafsil, da wannan rarrabe wanda aka kawo maka, al-mazkur, wanda yake abun ambato wanda aka ambata maka, ko hadithu Ibn Umar, shine hadithin Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi. Qala, yake cewa hafiztu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ashara raka'atin, na kiyaye raka'o'i guda 10 daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, raka'atayn qabla dhuhr, raka'a guda biyu kafin azhar. Kaga wajen da wannan ruwaya wajen su malaman kaga su dogara suke cewa raka'a 10, kuma da faɗin shi Abdullahi dan Umar ko da ya ce na kiyaye raka'o'i guda 10, sai ya ce maka raka'a biyu kafin azhar. Mun gane ko? Yace wa raka'ataini ba'daha, da raka'a guda biyu bayan azhar, wa raka'ataini ba'da maghrib, da raka'a guda biyu bayan sallar magriba fi baitihi, amma ba a gidansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa raka'ataini ba'da isha'i fi baitihi, da raka'a guda biyu bayan sallar isha'i su ma a gidansa. Wa raka'ataini qabla subhi, da kuma raka'a guda biyu kafin subahi. Wannan shi baka raka'a guda 10. Sai ya ce kanat sa'atan la yadkhulu ala nabi sallallahu alaihi wasallam fiha. Sai dai wannan ya kasance wata lokaci ce bayan sallar subahi ɗin nan wanda shi Abdullahi dan Umar bai shiga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin ta ko ga can wancan ayat ta hana ta ba da wato lokacin da ya kamata a shige ma masu gidaje ko ina tabaquna thiyabakum min al-dhahirati wa min ba'da isha, ga sanan ko. To akwai lokuta da dama ai bai kamata ka shige ma mutum ko da yaran gida ne ya kamata sai sun yi sallama an ba su izinin shigowa. To dan haka ya ce lokaci ne da bai shige wa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan sallar subahi. Ya ce haddathani Hafsa. Dan haka wannan raka'a guda biyu ta ina ya samu ta tunda bai shige ba, shine ya ce Hafsa ta bani labarin cewa yana raka'a guda biyu ka ya yi sannan subahi, sannan bayan fitowar alfijir. Yayan shi kenan ta bashi labari, tunda shi bai iya shiga ta yaya sani, sai ya faɗi maka ga wanda ta bani labarin yana ma ya raka'a biyu kafin shine na haɗu guda 10. Da haka annahu kana idza adana al-mu'adhdhin, yadda abin yake ya kasance ne lallai idan mai kiran sallah ya kiran sallah, wa dala al-fajr, alhali al-fajr ta keto, sallah raka'atayn, sai ya sallah raka'a guda biyu. Wannan hadisi na Abdullahi dan Umar Muttafaqun alayhi, Imam Bukhari da Muslim sun yi ittifaqi wajen ruwaito shi. Sai ya zo wa fi sahihi Muslim, a cikin sahihi Muslim, an Aisha, daga Nana Aisha matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana yusalli, take cewa kana yusalli qabla dhuhri arba'an fi baiti. Nana Aisha take cewa manzon Allah ya kasance yana sallata raka'a huɗu a cikin gidana, a ɗaki na kafin ya fito. Bambanci ne, bambancin ruwaya kenan, wancan Abdullahi ɗan Umar ya kiyaye, ita kuma ta kiyaye da ya fito. Yanzu wanne ne abin ɗauka? Kuɗin da ya fi kamata a ɗauka. Shi ya zo da ƙarin ilimi, ƙa'idar ke. Idan wane ya ce, ai ya sa jajayen kaya, ce ni ban ga, ai bayan ya sa, wanda ya ce ai ya sa ɗan ciki har da hula har da biro a gaban aljihu shi. Ya ce a ni dai na gan shi ya sa ɗan ciki da babbar riga, amma ni ban ga biro ba. To wanda ya ce ya ga biro shi za a tabbatar, za a yi amfani da nashi, saboda shi ya zo da ƙarin ilimi, kai za a ce ba ka gani ba, shi tun da ya gani dukan sa adalai, kun gane? Eh. To dan haka shi ita da ta gani, shi kuma bai gani ba, da haka ta faɗa abin da ta tabbatar ta gani, shi ke. Ko? Eh, kamar yadda ita ma a wani lokutan kaga za ta ce ba ta san manzon Allah ya kaza ba, kuma su a wajen su ma sun gani. Ko? Kuma nasu za a tabbatar, ita ne bata gani ba. Dan haka cewa ta ce ya sallaci raka'a huɗu a gidanta, thumma yakhruju fa yusalli bin nas, sannan sai ya fito ya yi sallah ga mutane. Yana sallata raka'a huɗu a gidanta kafin ya fito ma mutane sallah. Kaga ba su ɗaya ba ke. Ko? Thumma yarji'u ila baiti fa yusalli raka'atayn. Bayan ya gama sallah da mutane, sannan sai ya dawo gida na kuma ya ƙara raka'a ne bayan azhar. Ga dukansu a ina yayi? A gida. Ko? Sai malam ya ce, fa yuqalu min hada anna fi'l ratiba fil bayt afdalu min fi'liha fil masjid. Da wannan zaka riki cewa lallai sallatan wannan salloli na rawatib a cikin gida shi ya fi falala fiye da kai sa a masallaci. Shi ya fi falala, ba a ce in kai a masallaci bai ba, amma ka yi shi a gida shi ya fi falala. Wa hada limasaliha tatarattabu ala dhalik. Wannan ko ya faru ne saboda maslahar da ke aukawa akan hakan, saboda akwai maslaha da ke biye da suke kwamatse da haka, da ke tattare da wannan yin sallah a gida. Min ha yana daga cikin wato maslaha na ka sallaci waɗannan rawatib ɗin a gida, yana daga cikin maslaha al-bu'du an riya, yana sa ka nisanta daga riya. Da kai a gidanka, matanka za ta mafi yawanci an zama ɗaya, ai da wahala ka zo kana ma matanka riya da misali maganar da ibada da sauransu, an riga an zama ɗaya, ba kana son ta shigo wani, tana cikin gidanka. Amma kai mai tashi cikin dare ne duka, to wannan kaga da wahala, akwai ƙarancin riya. Kayi ma mutane ba sani ba, ballantana a rinka cewa oh, ballantana har ka ji a rinka kana burge wani. Ko? Lallai yana nesantarwa da riya. Wani ijab yana kuma nesantarwa daga jiji da kai kan kai ma fa wani kana jin kanka ko? Wal iqba'il amal anil nas, da kuma koyi aiki ga mutane. Yana daga ciki akwai ayyuka da dama da ake son ka koyi. Duk da akwai ayyukan da ake son bayyanawa saboda wani maslaha na ƙofar toshe, na toshe wata ƙofa na zargi. Misali, kwata kwata ka ce ni dai wallahi tun da aikin nan na yi dan Allah ne, sallolin farillan ma na daina zuwa. Sai mutane ba sa ganin ka a masallaci kana farilla. Me kake son su ce? Su ba san ka a mutumin kirki ba. Wallahi baya zuwa sallah. Sai ka je ko ka ce to tun da dai wallahi sallan su bayan nan ma dai mutum sai Sai su ba sa ganin ka, su ba sa ganin ka sallar su bayi kai sallar isha ma ba sa ganin ka, daga lokacin sai su fara sa maka alama. To wannan dai tunda an ce wannan dai yana daga cikin alamomi na munafukai. Aqalu sala ala munafiq salatu isha wal fajr ko to ba kama kana sallar subahi da isha'i su suka kuma, saboda lokaci ne da ba kowa yake ganewa ba, lokacin ba lantarki, ka zo kuma ka zo ba, to sai ya zuwa. To ka gani duk wani ƙofar zargi ana son in son samu ne ka toshe a cikin abubuwa ibadu da dama. Yawanci ana son ba a yi ba ne, ana son kowa ya zo masallacin, mun gane ko? Eh, amma ba ta wannan ba, akwai abubuwa da dama da ake son ka ko kuma zakka. Ka zakka ma ana son, ba a son ka, ana son ka bayar da ita a fili misali, saboda a san kana zakkan dukiyarka, saboda kowa ya san kai Alhaji ne a unguwa, amma suna nan kullum su ba su taɓa ganin kayan zakka ba. Me za su ce?
Ba.
Ka san zargin ka za su rinka yi, su rinka jin haushin ka, suna kwafe, saboda su ba ka musu komai, ba su ka taɓa ba su zakka ba, kuma haƙƙinsu ne zakka. Kaga zai kawo gaba da kuma da zargi da menene. Amma sadakoki ne wanda kullum ka je ka ajiye ma uwa da buhun shinkafa a ƙofar daki, yana fitowa cikin abin nan kawai ya gani, ko kamar yadda an samu daga magabata suna irin wannan. Wani sai ya mutu za a daina gani, za a gane shi cewa shi yake wannan aiki. Ganin an daina ganin wannan aiki, za ka samu kila yana da hali kawai wani ko ɗan dako, saboda kan ɗan dakon ma ya je ya ba da labari, shi da kanshi zai riƙa saban irin wannan, sai dai kawai ka fito ka ga fi sabilillahi ko ka ɗauka.
Yanzu kamar a zamanin nan malam, in ka ce za ka ije, kila wanda ka ije ma ba shi zai ɗauka ba.
Eh. Eh. To in ka yi dan Allah ne shi ne.
Mabuƙaci ya ɗauka.
Eh, amma akwai lokutan da za ka iya kintata, musamman kuma ba a tsaro da sauransu. Akwai yadda za ka iya yi, sai ka yi ta wayansu abu. Akwai wanda za ka iya samu ka ce a samu maka lambobin mutane, misali in kuɗi ne ka postin musu. Wanda ka samu amintaccen da kila in ya amso bai san abin nan ba, ko wani ya buɗe platform misali, ko kuma wani anguwa ka samu amintacce.
Ko malamin anguwa.
Yauwa, ka ce samu maka lambobin mutane, amma kar ya faɗi wa kowa, ya kaci shi kawai ce wani mutum ne zai abu nan, kaga ya karanta daga shi sai shi ya sani, kuma ya roƙe ka kar ka faɗi ma kowa, sai dai kawai ka ji alert wa ya baka baka san shi ba, balantana gobe ka rinka yaɗa shi. Ya akwai hanyoyi da dama. Wani kuma ma za ka samu wani shago zai je tambaya zuwa ya masu bashi, ko kuma na sai kaza, musamman in ya san akwai aminci, duk wanda ya zo a wannan kaza a bashi kyauta. Wani ya je asibiti, ina ga sanan shi ne wannan ne hannun dama ta ciyar da abin da hagu bata samu ba, da manzon Allah ya kamanta din can. Mun gane to, amma akwai ayyuka da ake son a yi su a fili. Dan haka dai kaga irin wannan ibadu akwai wanda ake son a ɓoye, amma akwai wanda ake so a bayyana saboda maslaha na al'umma. Mun gane ko? Kuma yi a fili kamar su zakka zai zaburar da sauran masu kuɗi. Kila wani da yana gani shi tun da bai taɓa ganin wallah masu zakkan nan ba, ka san akwai wanda sun amince ma wato hukumar Allah in ana da yawa. Eh, wai sun ce mutuwan yawa kaka.
Yawa.
Na buƙaci.
A akwai wanda ai shi wallahi da bi'a shi haka, in dai za a yi abu, ai ka san kamar yaro ne a makaranta, in punishment ne kila duka aji bai fiye damuwa ba. To wani shi Allah ma alaman Allah yana ganin haka. In dai mutane ne haka, ba ni kaɗai ba ne, ni kaɗai zan je wajen shi kenan, shi ya amince. Shi yasa Allah ya ce afa aminu makaran Allah wala ya amanu makaran Allah illa al-qawmul ko makamancin haka. Dan haka kaga ashe akwai wanda zai ga shi tun da dai mutane da yawa, Alhaji wani ma baya bayarwa, wani ma baya bayarwa, to ba komai, ai muna da yawa da ba ma bayarwa. To shi kuma ya manta an je Allah ba zai duba wannan yawan ba, kowanne za a dandana mai azaba, duk bai damu Allah. To wani in ya ga ai Alhaji wani ya bayar, sai ce shi ma bari ya bayar. In ya ga kila shi
Zai gama wancan ya bai kai shi kuɗi ba ya ba da.
to sai ga Alhaji wani ma ya iya koyi ya ba da, shi da bai kai da kuɗi ba, sai shi ma ya ce ga ka zaburar, Ko kuma ya ga shi kila ma bai kai ya wancan, bai kai wancan ɗin kuɗi ba, sai ga wani ba biliyan 3 ya ba da zakka, ni da yanzu dan zan ba da 500,000 na zakka ko miliyan 1, shi har ya iya cire wannan, bai kalla wannan yawan ba. Ka sa ko wanda shi in ya zo in ya ciro wannan ɗaya bisa arba'in ɗin, in ya mai bayani ya juya ta, sai ga tana da yawa. Duk ba zai kalla wancan 39 ba, sai ga kai yanzu wannan ƙasa ta ɓangare kaza, kafin kwana kaza za ta kawo kaza, yanzu duk wannan da ɗauka na ba mutane, shi wannan ne kawai abin da shi ɗin zai zayyana. To in ya duba ya ga Alhaji wani miliyan kaza ya bayar, shi da zai ba da ɗan miliyan 2, miliyan 3, sai ga to shi Alhaji wani tun da ya iya wannan gurin bai kalla yawan wannan bai bayar, to ai ni ma wannan ba komai ba ne, bari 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 daure da baya. Da haka dai yana daga cikin abin da ke zaburarwa. To in ba irin su ba gaskiya ko ya aiki yana da kyau, mun gane ko? Domin ba abin da shi ɗin ya fi so ya yi ƙoƙari irin ya lalata maka aiki, ka dage sai ka yi aiki, to ya kawo maka ne kuma ko sun a ka gama ya zo ya kasa ka bata. Allah ka tsare mu daga riya da ji da jiyarwa. Dan haka sai ma da yake cewa ko yana nisantar da mutum daga riya da jiki da kai, kuma koyi aiki ne ga mutane. Ya ce wa minha, yana daga ciki, anna zalika sababun li tamamil khushu'i wal ikhlas, kuma wannan yana daga cikin sababi da ke sababa ma mutum cikan natsuwa a sallah da kuma yi dan Allah. In kana yi cikin mutane, kila wani ya zo yana wani abu, hankalinka yana wani, saboda cikin masallaci ko ka zo ka buge kana kallon shi ma yana sallah ne kana kallon shi. A dai kai da kai, daga kai sai kai a cikin ɗaki, ko kai bai wuce da matarka ba, akwai ƙarancin abin da zai ɗauke maka hankali. Sai ka ga kayi sallah cikin natsuwa da yi dan Allah ɗin da kushu'i a cikin sallar fiye da a cikin masallaci ne mutane da yawa za su sa rashin natsuwa, ko wani ma yana cewa ba da Allah ka gama ina jiran. Dan haka akwai wannan. Sannan malam yake cewa wa minha, yana daga ciki, imaratul baiti bi dhikrillahi was salati allati bi sababiha tanzilu rahma ala ahli albayt. Malam yake cewa yana daga cikin fa'ida da ake iya samu wajen yin sallah a gida, raya gidan. Ana raya wannan gidan da ibada da ambatan Allah. Gidan da ake ambatan Allah a cikinsa da gidan da ba ambatan Allah kamar matacce, kamar rayaye ne da matacce. Gidan da ake ambatan Allah kamar rayaye ne. Gidan da ba ambatan Allah kamar mataccen mutum ne, bai da amfani. Kaga ka raya gidanka da ambatan Allah, wassalat, da yin sallah a cikin gidan, wacce wannan yin sallah ɗin sababi ne na saukar rahama. Waɗannan sallan da za ka yi a cikin gidanka sababi ne da za a saukar da rahama a gidanka. Sannan bayan saukar rahama nan a cikin gidan da ma mutanen gidan, ku kanku ne gidan za a rinka rahama zai rinka lulluɓe ku, saboda ana ambatan Allah a gidan, ana kuma bautan Allah. Sannan wa yabta'u anhu shaytan, kuma sannan shaytan yana guduwa daga gidan da ake ambatan Allah, gidan da ake sallah, yana sa shaytan bai iya zama, bai samu wajen zama ba, saboda ana raya gidan da ambatan Allah, shi kuma bai so, sun yi hannun riga. Kaga a kaikaice ne abu ne da yake kore maka shaidanu daga gida. Wa qad qala alayhi salatu wassalam, hakika manzon Allah sai da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce, ij'alu min salatikum fi buyutikum, ku sanya wani kaso na daga cikin sallar ku a cikin gidajen ku. Wala taj'aluha quburan, kan ku sanya gidajen ku su zama to makabarta. Ashe ina ake sallah? Ana sallah a gidaje. Ina ne ba a sallah? A makabarta. To ashe kaga a nan ake kawo maganar kuskuren a yi kabari a cikin gida. Daga lokacin da aka yi kabari a cikin gida, to ya zama makabarta.
Yanzu sallah kaga akwai matsala. Ko da haka mafi ala a kai mutum makabarta a birnin shi. Ba wani cewa ai akwai yalwa a gidan, ai babban mutum, a kai shi makabarta a birnin shi. Shi domin dai duka kuna buƙatar ku yi sallah a gidan, ko za ku daina sallah ne? To kuma gashi kun kawo abin da an hana yin sallah a wajen in akwai kabari. Kaga yanzu kun kawo ma kanku abin da zai kange ku daga yin sallah. Ba a so, da haka dai abu shari'a. Kar a riƙa kawo wani suna bugewa da kawo shubha, ai to ga manzon Allah da kaza da kaza, ai an binne shi a cikin gida ne. Kai da manzon Allah ba ɗaya ba ne. Kuma annabi akwai dalili, shi nasi ya sa aka binne shi a wajen. Na farko dai manzon Allah ya addu'a kar Allah ya sanya kabarinsa ya zama to idan wajen da ake yawon bauta a kai a kawo ana bauta a wajen, kamar yadda aka sama aka ma annabi Isa, kamar yadda aka koma ake ma kuma banu Isra'ila suke ma manyan malamansu. Kuma ya ce kar Allah ya sa ya zama to shi an zo ana mai wannan bautar. Shi yasa Allah ya tsare kabarin shi, ya jefa kuma kabarin shi hannun masu kishin sunna, masu tsayuwa a kan sunna da shugabannin da malaman. Ya sa in ka zo ma ana ganin za ka ɗan yi wani alamomin abu da bid'a za a kaɗa ka, saboda wancan addu'a na manzon Allah bai jefa kabarin nasa wajen da za a bar mutane su zo su ta wannan ba. Ana ganin ka zo za ka abin da za a kaɗa ka. To kuma sannan nasi ne duk wajen da dukkan wajen da wani annabi ba manzon Allah ba kadai, dukkan wajen da annabi ya faɗi ya mutu ba a matsawa da shi, a nan za a rufe shi. To kuma a ina ya mutu? A ɗakin na Aisha. Kaga nashi nasi ne, to kai kuma a ina aka ce da wajen da ka mutu a nan za a binne, ko wajen da sarkin ƙasa kaza ya mutu a nan za a binne shi, wa ya ce maka? Me yasa ba a binne Usman da Aliyu ba a wajen? Kuma sannan binne Abubakar da Umar, mun san so da dama ko da yaushe manzo Allah zai ce ana wa Abubakar wa Umar. To kuma ba wannan ba, Nana Aisha ta yi mafarkin taurari uku sun sauka ɗakin. Tun man Abubakar kuma mun san ƙwararre ne wajen fassara mafarki, Allah ya kore mai wannan. Eh, wanda ya fi kowa a wannan al'umma ka cire manzon. To da faɗi mai kuma ya mata fassara, ya bayyana mata da manzon Allah ya faɗi ya mutu, Allah ya kaddara ya mata a cikin ɗakinta, ya ce to ga tauraro ɗaya. Saura guda na? Saura guda biyu. Shi da ya mutu, aka ce kullum cewa yake da Abubakar da Umar, kuma ba wanda aka ce abokinsa, aka kira aminin shi, ko da yaushe kuma ya ce ba wanda yake so kamar shi, sai Abubakar, aka rufe shi a wani da ijma'in sahabbai, ijma'in shari'a ne, ijma'in sahabbai suka rufe shi. Tauraro na nawa? Na biyu. Ta ce to ai na shiga tsakanin wato ga mijina ga ubana ga na haka wannan wajen kun space ɗayan nan nawa ne, na da zaɓi ma kai. Kaga dai fita kuma ai dukan su waye suka kusa da ita duk duniya? Su biyu, mijinta sai babanta, kuma mijin nata annabin al'umma wanda duk duniya ta fi san shi ya fi san ta, duk a mata ba wanda yake so kamar ta. To kaga me sai Umar da aka soke shi ne aka tabbatar mai da wahala zai rayu, sai ce to Abdullahi ɗan Umar je ka nema min izinin in na mutu a wanne kusa da me abokai na guda biyu, a roƙa min ita. A zo ya zan yi roƙon da ba ta iya mai ba, abokin babanta, abokin mijinta, kuma mijin kishiyarta wanda suke zaman amana. Ta ce ya zan yi? Kuma a mai mumin ta ce na ba da izini. Ya na iya da dai kai na nema, amma tun da ya roƙa ba zan iya abin nan ba. Ya ce kuma na mutu kar ko dan tana ganin ina da rai kafin a kai na ƙara tambayar ta. Ta ce na bayar taurari na. To daga su ba su saura an kai su an sa su a wani ba a sa su ba.
Mun gane? Kuma shigowar shi masallaci shi ma wani abu ne da wasu ke hujja da shi, kaga ana ai masallacin manzon Allah, ai kaza kaza, ai ga kabarin shi na masallacin shi. Shi ma wannan asali ba yana cikin masallacin ba ne. Mun san a gidan shi aka binne shi, a wajen da ya mutu aka yi wannan. Kuma masallaci suna ne da boda, boda ne da masallaci, ko sun haɗa katanga da sauransu. Ko da an zo za a faɗaɗa masallaci ta wajen, sarkin da zai faɗaɗa, malamai na wannan zamanin sun hana shi ya faɗaɗa ta wajen, duk bai ji shawararsu ba. Kuma ya riga ya yi, yanzu a dawo a ce za a rushe, wani abu ne wanda akwai ɓarnan da in an yi shi, rusa shi maslaha, ɓarna ne zai biyo baya, duk da gyara ne za a dawo daidai, amma ɓarnan da zai biyo baya gyara, gara a bar ɓarnan, wannan ɓarnan a gyara ta, to ɓarnan da zai biyo baya wancan. Kamar yadda shi kanshi Ka'aba ɗin, ai asalin ginin yanzu ba a kan asalin ginin ba, shi yasa za ka ga ɗan ƙarin abin nan ɗin wanda ba a gama gini ba, ba a gine shi ba. Saboda manzon Allah da ya zo, tun da lokacin da aka rage ginin kafin a ba manzon Allah annabta, da manzon Allah ya zo an samu damar da za a gyara, manzon Allah ya ce yanzu ina son gyara, amma in na gyara na koma da shi asalin asasin Annabi Ibrahim. Mutane jiya Aisha ba su daɗe da musulunta ba yawanci, waɗansu akan wannan an rushe za a ƙara kaza, wani ya yi ridda kenan, ko da yawa sun yi ridda kenan. To da ko mutane su yi ridda, gara ta bar wannan ɓarnan. Wannan gyaran kaɗan ne, gyara ne za a yi ko ba zai kuma, to gara a bar wannan, a bar shi. Dama kuma ƙa'ida ne fiqhiyya, dar'ul maqasid muqaddam ala jalbil masalih. Tun kuɗa ɓarna shi ake gabatarwa akan a jawo amfani. In na yi kaza jawo amfani ne, to in na jawo amfanin nan akwai kuma ɓarna, to gara a tunkuɗa ɓarnan a bar amfani. Da ka jawo wannan amfani gara ka bar shi. Kamar yanzu abubuwa da musamman irin Boko Haram ya kawo, kaga akwai abubuwan da za ka ga ya jawo amfani ne, to amma da yake ba a matakan abun ba, sai ya zama to mai jawo barna, barnan kuma da muna da na sani ko abubuwan da ya jawo ma musulunci da musulmai a duniya, da kange mutane daga shiga addini da kaza da kaza, abubuwa da dama ko. Kaga shi yasa duk malami za ka ga ko me zai in dai cikakken malami ne, kullum yana duba a wani duk abin da zai yi ko zai faɗi, yana duba maslaha da mafsada a duk abin da zai yi, saboda in ba haka ba ga garin gyara sai a kuma a rasa abin da za a rasa na gaba ɗaya, to gara a bar abu. To don haka kaga yanzu misali wannan shi ma yana daga cikin dalilin da yasa aka bar wato kabari. Don haka kar mutum ya kawo hujja da cewa kabarin manzo Allah, shi yasa ko shi sarkin kuma da bai karɓi wannan ba da ya zo, tunda ya san yasa aka, shi yasa ake ta wannan, aka kewaye shi, aka sassa abin da za ka gane cewa nan ba a cikin masallaci ba ko. Kuma kullum magana manzon Allah ake gabatarwa akan aiki da wani akan aikinsa, ba da na aikin wasu. Manzon Allah ya hana, ya hana, kar wani maganan aikin wani ya zo ya kawo maka shubha. Ko Abubakar ya faɗa abu, ga maganar manzon Allah, Abubakar ya faɗa sabanin maganar manzon Allah, na manzon Allah za a ba da Abubakar, wannan da wani da bai kai kusa da Abubakar. To dan haka dai makabarta nan ne ba a sallah gidaje, ana son a riƙa raya su da sallah, kar a binne mutum a gida, a kai shi makabartar musulmai shi ya fi. Kuma ƙari da uku da ƙari, duk lokacin da ka zo musulmi ya zo ya shiga wannan makabarta, akwai addu'a ko ba a yi? In ya zo zai wuce, zai shiga ta makabartar nan, assalamu alaikum ahlal diyari, yana cikin ko bai ciki? To in a gidan shi ne ba, kila kuma ana tashiwa a gidan ko sashin gidan, kaga duk wannan kaga akwai rashin amfanuwa ko na bismillah. Sai ma da ya ce wa akhiru hadhihi rawatib raka'atul fajr. Mafi ƙarfafa a cikin waɗannan duka salloli na rawatib ɗin nan shine raka'atul fajr, raka'a biyun nan na subahi, duka ya fi kowanne ƙarfi. Da kauli Aisha radiyallahu anha, saboda faɗin na Aisha Allah ya kara mata yadda, take cewa lam yakun nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ala shay'in min an-nawafil ashaddu ta'ahhudan Minhu ala rak'atay fajr. Tace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai kasance ba akan wani abu na daga nafila wanda ya fi tsananin riko da ita, bai yadda a ce ta kubuce akai kamar rak'atul fajr. Muttafaqun alayh, Imam Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa raka'atul fajr khairun min ad-dunya wa ma fiha. Raka'o'i biyun nan na al-fajr na nafila to sun fi alkhairi fiye da duniya da abin da ke cikin ta. Gara a baka, gara kai wannan nafila a baka ladan nafilan, ya fi a baka duniya da abin da ke cikin ta, ko kuwa ladan da ke cikin ta. Wada hada, saboda haka kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yuhafizu alaihima, saboda haka ne manzon Allah yake kiyaye waɗannan wato rak'o'i guda biyu, yake aikata su, wa alal witr, haka nan kuma yake kiyayewa game da wato sallan witri wanda muka wuce karatun sa a baya, fil hadri was safar, a halin yana zaman gida, haka nan a halin yana matsayin matafi. Zaman gida yake ko tafiya, bai yadda waɗanda su kubuce masa, yana ƙoƙari sosai wajen ganin ya kawo su. Wa amma ma ada rak'atul fajr, rak'atai fajr, amma abin da yake sabanin rak'atai fajr wal witr da witri min rawatib, na daga rawatib, falam yunqad an nabi sallallahu alaihi wasallam annahu salla ratiba fi safari ghayr sunan al-fajr wal witr. Ba a nakalto daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sallaci wata sallah na rawatib ba, in ka cire sallan wato raka'atul fajr da kuma witr. In ka cire su, in yana halin tafiya, to baya aikata wata nafila in ba waɗannan ba. Amma waɗannan a halin zaman gida ne ko a halin yana tafiya sai ya aikata su, saboda muhimmancin su da kuma ƙarfafa. Qala Ibn Umar, qala Ibn Umar, Ibn Umar yake cewa radiyallahu anhu, ma Allah ya kara masa yadda, lamma su ila an sunnatin zuhri fi safari, yayin da aka tambaye shi game da sallan nafila na azhar alhali lokacin yana tafiya, aka ce ba zai sallar, aka mai tambayin sallatan sallah na nafila a lokacin sallar azhar, qala yake cewa law kuntu musabbihan ai la'at mamtu, ya ce da na kasance zan yi sallar, wato zan yi sallar nafila ɗin, ai da na nufaci, ma'ana ba a yi ne yasa ba zan yi ba. Ma'ana shi ya ga manzon Allah bai dama Abdullahi ɗan Umar yana da cikin mai ƙoƙarin koyi da manzon Allah komai nashi. To nan an tambaye shi game da sallar nafila ɗin lokacin azhar, a lokacin suna halin tafiya, ya ce ai da zan yi da na himmatu wani, da haka ba zan yi ba ne saboda manzon Allah bai yi in ana tafiya. Ma'ana nan ana nuna maka ai dama sallan ma farillan an rage maka. To dan haka an san matafi yana da kuntataccen lokaci, yana cikin matsanancin hali, don haka yawanci an sauƙaƙa mai. To waɗannan saboda muhimmancin su shi yasa manzon Allah har a halin tafiya yake aikata su. Sannan sai yake cewa fa qala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yake cewa rahimahullah, wa kana min hadihi sallallahu alaihi wasallam fi safari al-iqtisad an al-qira'at an al-fard. Yana daga cikin koyarwar manzon Allah, shiryan manzon Allah, takaituwa akan farilla a lokacin halin tafiya. Kar ka damu kanka wani lokacin, shi yasa ba wai a yawan ba, tunda manzon Allah bai yi yawanci, to kai ma Allah ya kawo maka sauƙi ne, karɓa saukin Allah da rangwamen Allah wajen nafilin ka takaitu wajen yin farilla kadai, ka jira in raka'atul fajr da wancan da yake yi to ka yi su, amma sauran nafilfili ka sauƙaƙe ma kanka. Kana halin tafiya ka sauƙaƙe ma kanka. Mun gane ko? Sauƙi ne daga Allah, ka karɓa. Yace walam yuqbal anhu, ba a kiyaye daga gare shi ba shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annahu salla sunnata salati qablaha wala ba'da. Ba a samu kafin azhar ɗin nan da aka tambaye Abdullahi bin Umar, in ji Ibn Qayyim, ba a samu manzon Allah yana halin tafiya ya sallaci sallar nafila kafin azhar din Ba a taɓa nakalto haka ba, ba a kiyaye haka ba daga gare shi, shi yasa Abdullahi ɗan Umar bai yi ba. Illa ma kana min al-witri wa sunnatul fajr. Sai dai kawai a halin tafiya abin da aka kiyaye, in dai har zai sallaci wata sallah ta nafila, to sallah ce da zai sallata na wutiri ko kuma raka'atul fajr. Dama mun ce waɗannan duka ana bin su kowanne ƙarfi ko? Eh, dan har malamai wani suna gabatar da wannan, wani su gabatar da wancan ko? To dan haka in mutum yana halin tafiya ya taƙaita a wannan, ba gazawa ba ne shi. In Allah ya kawo ma ba a sauƙi, to an fi son ya karɓa sauƙin. Haka aka fi so. Mun gane ko?
Na'am.
Kyauta ne, kamar wani babban mutum ya maka kyauta, to ba a son ka mayar ko in son samu, in dai ba akwai wani wato kunshashiya ne a ciki ko wulaƙanci ba ka amsa.
Wulaƙanci.
To Allah ko kaga ai shi dama tsarkakakke ne daga dukkan irin wannan nau'i na tawaya. In ya baka sauƙi amsa. Mun gane ko? Allah ka samu dace. Da haka a nan za mu tsaya, da fatan abin da muka karanta daidai Allah ka ba mu ladan shi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, kamar rakatan alfijiri da ake raka'a biyu, amma sai ga wasu sai mutum ya yi raka'a huɗu ko shida.
Eh, to wannan kuskure. Eh, wani Imam Malik rahimahullah ya ga wani yana ta sallah kafin abin, sai tambaye shi wannan sallar me ya ce? Ai raka'a fajr. Ya ce raka'a har fiye da biyu. Ce a wannan bid'a ne. Ayu adhibuni Allah ay salam, shi yanzu nufin ka zaka ce saboda akan sallah Allah zai azabtar da ni ne na yi sallah ka ce? Ka san abin da waɗansu ake kawo musu shubha ke ko a tunkuɗo ma abin. Eh, ka san yawanci da wannan ake ziga ga buga, ko kuma mu ce gama garin mutane, sai a ziga su akan wani wanda yake karantarwa ko wanda yake son a yi abu daidai. Kana cewa kaza ba kyau, sai a ce to yanzu kun ji, yanzu ya ce iyayen namu suna kaza ke. Suna ne na mutane tun da daɗewa, tun zamanin annabi wa tun daga zamanin annabawa. Mun gane da aka ce ba ma ba ni ƙurunin kula ko da ya ce wai an hana shi da mutanen gari, tun da ka ce mutanen baya ba daidai ba ne, kaza kaza abubuwan da suka bauta ma, to yanzu iyaye da kakanni faɗa mana ga sauran mutanen gari kowa yana ji. Ana son ka ce iyayensu suna wuta, ba abin da suke son ya ce ba kenan, tunda ba su yi abin da Allah yake so ba.
A haɗa shi
Kawai suna son yanzu kaga shi ke da mutanen gari, yanzu ka sa iyayen mu a wuta, shi ke da kaga ba mai karɓar shari'a, sai dai a bi ka da lokaci. Sai hikima ce qala ilmuha inda rabbi bi kitab la yadillu rabbi wa la yansa. Ai ilimin su, ilimin halin abin da suka aikata yana wajen Ubangiji, kuma Allah bai ba batacce ba ne da zai bace daga abin da suka aikata, yana sani kuma ba mai mantuwa ba ne, da haka kowa zai tarar da abin da ya aikata. Shi ke shi yanzu da bakin shi ya ce wai an ce ko mai magana ne a bakin shi. To yanzu ka ga irin wannan shi ne da shi Imam Malik shi ma yayi wannan magana, sai wancan mutumin ya ce yanzu kana nufin yanzu na yi sallah, yanzu kana nufin akan sallah za Allah zai azabtar da ni kenan na yi sallah? Sai Imam Malik ya ce mai ba Allah zai azabtar da kai don ka yi sallah ba, amma Allah zai azabtar da kai saboda ka saba ma manzon Allah.
Shi ke haka.
Ba haka ba? In ka saba ma manzon Allah ne ba laifi ba ne?
Ne.
Laifi ne. To Allah kuma sai maka azaba ko? To dan haka asali dai raka'a biyu ake yi, sai dai idan kila wancan kuma in ma misali a ce ba rakatar fajr ba ne, kila misali ka ce kila wuturi ta kubuce mai, in zai bi maganar sa ko yansu daga cikin malamai da ce zai iya rama ta a lokacin, ai raka'a ɗaya kamata, bai kamata a rinta yana ta rako'i har fiye da abin nan ba.
Ana ta.
Da haka wannan kuskure ne, ba a yau ake karɓan aiki ba. Wannan sai ya sa ba a ansa guda biyu ba ma, tunda ai ba ya ake kai ka shida, sai ka je ka yi irin na wancan da ya tasbih biyar da 33 ne ya je aka ana raba lada ba a raba da shi ba ko a ce to ai kai ba ka cikin, ba a ce ba wanda ya wuce wannan ba, ba a ce ba shi certificate na shiga ka kai an yi ba shi ko.
Kai ka yi ɗori.
To Allah ka shirya.
Ka yi over.
Da haka raka'a ne ake, ba a